إن الحمد لله وشكر الله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ba miƙa godiya ga Allah mai kowa mai kuma buwa ga misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga fayin halitta, farin jakada, manzon manzon tsira, annabi masoyin Muhammad sallallahu alaihi wasallam da 'yan ɗakinsa da sabansa. Mu kuma gaba ɗayan mu Allah ya bai mu da rahmarsa da lutufinsa da agajinsa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ji kan iyayenmu, ya gafarta zunubanmu, ya tarbiyyantar da yaranmu, kada ya gansu a inda ya hane su, kada ya rasa su a inda ya umarce su. Ba miƙa godiya ga Allah, muna miƙa godiya ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine ya tashi ya hoɓɓasa yake so ya ƙara jaddada sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi yake faɗa: "Annikahu sunnati, wa man raghiba an sunnati falaysa minni." Auren nan da ko gani sunna ta ce, wanda ya ko oho da sunna ta ba ni babu shi. Wanda mai girma babban kwamanda na Hisba na Kano, a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da sahalewarsa ya umarce mu mu gabatar da wannan kwamiti wanda za a fara auren gata gatan-gatan. In ka je ka duba a wannan zamani, kusan ba abin da aka ɗauko mai farin jini, mai alkhairi, wanda zai amfani al'umma, wanda zai amfani musulunci, wanda zai amfani Kano, wanda zai amfani Najeriya gaba ɗaya kamar wannan auren. In ka je ka duba, yarinya tana yawo akan titi, me ya hana ta yawo? Aure ne ya hana ta. Me yasa take yawo? Aure ne ya bata da shi. Sai ga yarinya an ce ki kame kanki, tana yarinya ta kame. Kada ki kusanci namiji, bata kusance shi ba. Kada ki bari namiji ya taba ki. Wallahi yaran nan haka suke ƙoƙari, ba sa bari. Yarinya ta gama sakandare, ta yi saukar Kur'ani, ta kame kanta, an zo manemi ya fito, an zo babu kuɗin kayan ɗaki, ya gaji ya tafi. Wani ya zo ya gaji ya tafi, yaro ya gaji, ita ma ta gaji. To daga baya ta gaji, ga sha'awa, ga ita ma mace, ga shi tana neman abin da za ta ci, ga matsalolin rayuwa iri-iri. To dole shaidan ya shiga zuciyarta. Sai ga yarinya ta fara yawo, ta fara baɗala, ta koma shaye-shaye. To daga ran da aka killace ta, aka samo mata miji na gari, ya aure ta, ya zaunar da ita, wallahi su ne wanda Annabi yake faɗa: "Ku yi aure ku hayyafa, fa inni mufakhirin bikum al'umma yawmal qiyama." Zan yi alfahari da ku da al'umma duk gaba ɗaya na annabawa, a ce ga kunan kun fi kowanne. Amma duk da aka ƙyale gwamnati ta yi ko oho, tana barin mata suna yawo suna gantali, samari suna yawo suna shaye-shaye, to ka tabbatar ba za a haifi ɗa mai ido ba. Ka tabbatar wannan al'umma ba ta da alkhairi, ba ta da albarka, ba ta cin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai alfahari da ta tashi alkiyama. Mai girma gwamna yana cin zaɓe, wanda da shi ya yi kamfen, ya ce lallai zai dawo da wannan aure. Auren nan ya zo da farin jini, ya zo da albarka, ya zo da alkhairi. Duk wanda ka sani, yaro, babba, namiji, mace, dattijo, dattijuwa, tsoho, kai wanda ma bai sani ba so yake a yi wannan aure. Saboda auren nan alkhairan da zai kawo Kano ga su nan barkatai, alkhairai ne ta ko'ina, albarka ce ta ko'ina. Duk inda auren nan ya shigo sai ya zama albarka, sai ya zama alkhairi. Na farko dai su kansu ma'auratan za a sama musu auren nan, za su zauna, su zauna zaman lafiya. Idan suka zauna, suka zauna zaman lafiya, to alhamdulillah an samu alkhairi, an samu albarka. Basu za a ba su jari wanda ga sadakinta 50,000, ga 20,000 20 da za a bayar, ya zama ta samu babban tagomashi wanda ya ishe ta ci gaba da sana'a. Banda shi za a ba ta buhun shinkafa, za a ba ta makaroni, za a ba ta mai, wanda da izinin Ubangiji gida ya zauna lafiya. Yanzu ka je ka duba iyaye nawa ne ma suke yi auren da mutum su ba shi gara. Banda haka ga gado, ga katifa, ga dressing mirror, ga labule, ga ledar tsakar ɗaki. Duk wannan abu ne da gwamna ya sa a yi, wannan abu ne ta goma shi. Wannan idan ka je ka duba ba fa za ka tsaya ba, ya buɗe ƙofar kasuwanci, wanda za su kawo abincin nan a saya an buɗe musu sana'a, wanda za su yi gadon nan an buɗe musu sana'a, wanda za su dafa abinci an buɗe musu sana'a. Saboda sai an yi walima wanda kowa mai girma gwamna ya ba da 500,000 500, wanda kowane local government 44 nan sai sun yi walima. Banda babban walima da za a yi gidan gwamna da izinin Ubangiji idan an gama ɗaurin aure, banda wanda za a bawa dan abin sadaki, banda waɗanda za su je su dinga addu'a, banda wanda za su je su yi samina, su san ma mutane sani me aure, me yasa ake aure, ta ina ake aure, me dalilin aure, me ma'ana aure, ya ma ake yin auren. To duk waɗannan abubuwa ne da idan an yi su za su taimaki zaman aure, wanda shine muka sa a gaba. Shi sa da izinin mai girma babban kwamandan Hizba ya sa mun kafa manya-manyan kwamitoci guda uku. Kwamitin farko shine kwamitin lafiya, wanda ya zo zai yi aure, namijin da mace, tunda yanzu.
Yanzu mun daina ba da fom. An ba da fom wasu je siyar, an ba da fom wasu ma ba wanda za su ba wani ma. Idan ka ba da fom din, abin da bai kamata ba za a je a yi da fom din. Shi yasa sai muka tsayar, muka ce fom ɗin nan ba za mu mika shi ba. Abin da muke so na farko shine mutum ya zo a tantance shi, ango ya zo, amarya ta zo, a zo a zauna da su a gani, kai angon nan waye kai, daga ina kake, me asalinka, me sana'arka, me yasa kake son yarinyar nan, idan an yi auren nan me muradinka akan auren nan? An gama da shi. Ita ma amarya, wace ce ke, ya gidan wace ke, a ina ce unguwarku, me sana'arki, in an yi auren nan me muradin auren nan? Saboda ba ma so a zuwa auren gashin wuta, duk da dai auren ba na zaurawa ba ne kadai bana, shi sa aka mai da shi auren gata. Ana nufin wacce bata yi aure ba ta zo ta shiga, wanda ya aure ma ya zo ya shiga. Ana so dai ya zama na wannan badala da ake da gantali akan titi da garan ba ya zama da izinin Ubangiji babu. Sai kuma a zo lafiya. Lafiyar kaɗin nan sai an duba ta daga farko har ƙarshe, tun daga jininka, genotype ɗinka, me a cikinsa, kana da HIV ne, baka da shi, kana da hepatitis B, baka da shi. In kana da HIV ɗin nan, za mu iya samun wani tsari na farko da za mu haɗa wanda suke haɗa su daga heart to heart, wanda ga su nan dama sun haɗa kansu, sun zo sun ce za su yi aure da yarjejeniya da shawara ta likitoci. Wannan za a yi haɗawa, amma ba za a taɓa haɗa mai lafiya da mara lafiya ba. Wannan infection ɗin da ake fama da ita, sai an je an duba an ga akwai infection a jinin mutum ko babu. Masu shaye-shayen nan su ma sai an duba, kana sha ka zama addict, a dan sha kake dan kaɗan. Wanda nake jan hankalin mata, yawanci mace ki je ki ta ɗora a kanki maganin mata, yau kin sha maganin mata, gobe kin sha maganin mata, ba ki waye gari ba sai kin zama addict. Wannan maganin matan da yawa ƙwaya ce, ɗaɗɗaya ne ake samu na gaske, wanda yawanci mata ne suke samu wani ɗan ashab ɗinsu, wani ɗan habal ɗinsu, sai a daddaka miki kwaɗa a zuba miki a ciki. Shi yasa za ki ga mace yau ƙarfinta 10, gobe ƙarfinta 10, jibi ta sha magani ta zama ƙarfi 100. To dan Allah wannan ya dace da hankali? Shi ma kansa namiji ba a bashi a baya ba. Namiji ya je ya yi sana'arsa, a dai ya sauyayi ko me ma dai ya dawo, ba zai iya shiga gidansa ba, ba zai iya kusanta iyalinsa ba, sai ya je ya sha wani shayi a ƙofar gida, sai an zauna wajen mai shayi. To nan shayin ka kuka da kanka, dan da ka baka sha shayin nan ba, ba za ka iya motsi ba. To nan shayin ba shayin arziki ba ne. Shi yasa sai mun duba jinin mutum mu gani banda wannan yana shan ƙwaya ko ba shan ƙwaya. To da izinin Ubangiji idan muka duba muga mutum lafiyarsa kalau daga sama har ƙasa, muka yadda da shi, muka tabbatance shi, muka yadda zai iya riƙe aure, yana da sana'a, to bana sai mun tafi har gidan, mun je mun ga inda za a zauna. Saboda ba ma so a sake wani aure da aka yi, mutane da auren su dama suka je suka sake yin aure, sai su zo ashe kawai kayan suke nema. Bana ba mai dadauci ba, sai mun je mun ga matsugunin, sai mun ga gidan, sai mun ga inda mutum zai zauna, sannan za mu karɓi auren. In muka zo muka ga wannan abin da matsala ko abu ne da ba mai da shi ba, to da izinin Ubangiji za mu taka abin birki. Mun gama wannan sai a zo kwamitin tantancewa. Wani tantance wannan zai tantance ka da farko har ƙarshe. Sai kuma babban kwamiti da muke da shi wanda duk aikin yake ƙarƙashinsa, wanda shine kwamitin amintattu wanda muka sa, wanda kayan da aka bayar mai girma gwamna ya bayar shi za mu kai, su za mu sa a gaba, su za je su raba kayan nan. Sai sun tabbatar kowace amarya gadonta ya je mata, katifarta ta je mata, kayan ɗakinta ya je mata, ledar tsakar taki ta je mata, garar da aka mata ta je mata, sannan kuɗin nan nata da sadakinta 50,000 da mai girman gwamna ya cike mata da kuɗinsa na sana'a 20,000, sai mun tabbatar kowace ta kai mata, sannan za mu ƙyale. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, wannan aure da aka yi ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ɗaya ba. Mai girma gwamna Allah ya ƙara taimakonsa, ya ƙara mai jangora. Babban malaminmu wanda yake shine kwamanda na Hizba, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa jangora. A ƙarshen ƙarshe ina ƙara addu'a ga Allah madaukakin sarki ya ƙara jigan mahaifina wanda da shi aka fara wannan aure na zaurawa, gashi nan bacin rasuwarsa abin ya miƙe. Ina ƙara jinjina da ban girma, ina roƙon Allah ya cika masa burinsa, shine injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a zamaninsa aka fara wannan abin, kuma duk kamfen ɗin da yi sai ya jaddada idan dai an yi za a ci gaba da wannan auren gata, wanda shi abubuwa da ya zo da su suka taɓa rayuwar mutane har yanzu ne direct, wanda da a ce ana yin su wallahi wasu baɗalar da ake ba za a yi ba, wani rashin tarbiyyar da ake gani ba za a yi ba, wani talaucin da ake ciki ba za a yi ba. Ya riƙo maƙoƙaran abubuwa guda biyu. Na farko shine karatu. Duk da kaga yaro yana shaye-shaye, yana zage-zage, yana ɗaukan wuƙa, yana sace-sace, yana ƙwace waya, to ka tabbatar babu ilimi, babu sana'a. Wanda injiniya Rabi'u Kwankwaso abin da ya sa a gaba kenan, ya za a yi kowa ya sami ilimi, ya za a yi kowa ya sami sana'a. Daga nan sai Kwamanda Janar ya haska masa wani abu. Banda nan dole a duba zaman aure, ya za a inganta shi, ya za a gyara shi. Daga nan fa ya ɗauko wannan auren zaurawa, wanda gashi nan alheri da ya fito, albarka da ya fito, daraja da aka samu, wanda insha Insha Allah bana in an zo wannan auren sai mun kawo muku 'ya'ya 5,000 wanda suke jikoki ne na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda initiative ɗinsa ne, aikinsa ne, fasaharsa ce. Gashi abu banda a Kano fa kusan za ta gauraye, za ta gauraye. Dama ƙasashen Laraba suna yi, amma na tabbatar idan aka sake da wannan abu, wallahi ba abin mamaki ba ne ka ji ma Nijar ta daina yaƙi ta fara yi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.